ثم كلا سيعلمون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a cikin wannan sura ta Annaba'i, sura mai ɗauke da ayoyi guda 40, sura ce da take magana wato game da labari, labari da ake nema game da saƙo na Alkur'ani. Shi ne Allah Maɗaukaki yake cewa amma yatasa'alun, wato akan mai mutane suke ta tambaye-tambaye, wannan ya tambayi wannan, wannan ya tambayi wannan. Ya ce anin naba'il azim, suna tambaya ne game da labarin Alkur'ani. Kowa yana so ya san Alkur'ani zancen Allah ne ko kuma tatsuniya ne na mutanen da, ko kuma kirkirowa aka yi aka rubuta shi. Wato ya caja mutane kai jin ga wani abin karatu wanda ya shallake hankalin kowa. Idan larabci mutum yake ji da shi, to larabcin Alkur'ani ya fi larabcinsa. Idan hikima mutum yake ji da ita, to hikima da ke cikin Alkur'ani ya fi hikimarsa. To shi ne mutane suke tattauna wannan akan wannan wani irin littafi ne, daga ina yake. Suna ƙoƙarin su fahimci matsayin Alƙur'ani. Allah ce allazi hum fihi mukhtalifun, sun kasance a ciki wato suna saɓani, kowa da yadda yake gani, wato yadda yake fahimtan Alƙur'ani. A garin Makka akwai dandali inda Larabawa suke zuwa, inda mutum zai je ya yi waƙa, ya juya harshe, a ji karin harshe irin nashi, sai a ga wannan ya zo ya nuna nasa, wannan ya zo ya nuna gwanintarsa. Da manzon Allah sallallahu alaihi suka ji shi na karanta Alƙur'ani, sai suka ji irin yadda shi ke wato karanta Alƙur'ani ya shallake hankali, ya tsallake hikima da tsari na kowane irin mutum. To shine suka ji tambaya, wannan wani irin wato abun karantawa ne, wani irin labari ne wannan, menene gaskiyar labari game da Alkur'ani? Allah ce kalla sayalamun, lallai ne za su sani. Idan suna karyata Alkur'ani, suna ɗaukansa matsayin tatsuniya na mutanen da, suna ɗaukansa a matsayin tsafi, suna ɗaukansa a matsayin zance na mahaukaci, ba su tsaya sun masa kyakkyawan fahimta ba. To lallai kuwa idan suka faɗi baƙaƙen maganganu game da Alƙur'ani, to Allah ba zai ƙyale su ba, za su san wato sakamakon abin da suka aikata na suka game da Alƙur'ani. Ƙur'ani zancen Allah ne. Idan mutum ya soki Alƙur'ani, to ya soki Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya sake maimaitawa ya ce thumma kalla sayalamun, lallai ne za su san sakamakon sukan Alƙur'ani da suke yi. Na.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
Na'am. To shine Allah subhanahu ta'ala yake gaya musu ko yake faɗa game da abubuwan da ya ma mutane domin su bauta mishi, wanda zai taimaka musu a rayuwa, wanda za su ji daɗin bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya faɗi waɗansu abubuwan halitta da ya ma mutane domin su fahimci ni'imomin Allah da ya shimfiɗa musu. Allah maɗaukaki sai fara da ƙasa. Alam naj'alil arda mihada, shin ba mu shimfiɗa ma mutane ƙasa, wato ta zama shimfiɗa wanda suke za su dinga takawa suna ajiye duk abin da suka ga dama a bayan ƙasa. Ƙasa ba ta ritsawa da su, ƙasa ba ta burmawa da su. Duk abin da suka yi a kan ƙasa, to ƙasa tana tsaye, ba ta motsawa, ba ta zubar da kayan mutane. Ka yi gini, komin tsawon ginin yana nan a tsaye a kan ƙasa, ba za ta girgiza ta zubar maka da gininka ba. Da duk sauran abubuwan da yake na amfani da mutane suke girkawa a bayan ƙasa. Allah ce a lura da wannan. Shin ba Allah ne ya shimfiɗa muku ƙasa shimfiɗawa ba? Wal jibala autada, Allah ba shi ne sanya muku duwatsu su zama turaku ba, wanda ga duwatsu a bayan ƙasa, duk garin da ka tafi za ka yi ta ganin duwatsu ga su nan an girke su, baka san menene amfaninsu ba, ga su nan. To Allah ya yi su ne su zama wato suna danne ƙasa. Turaku ne aka yi aka danne ƙasa domin ƙasa kada ta girgiza, domin ƙasa kada ta motsa. Waɗannan duwatsu mutane har sarrafa su suke yi domin su yi amfani da su wajen gine-gine da sauransu. Allah maɗaukake ce wa khalaqnakum azwaja, kuma muka halicce ku jinsi biyu, akwai maza akwai mata. Min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah ce duk abin da ka sani Allah ya halicce shi namiji da mace, mutane maza da mata, aljannu maza da mata, dabbobi maza da mata, tsuntsaye, dukkan halitta da ka sani maza da mata ne. Hatta bishiyoyi akwai maza akwai mata. Allah ya halicci komai ya zama babu wanda yake jinsi ɗaya ne, ya zama shi babu namiji babu mace. Ɗan ma za a samu to gaskiya ɗaiɗaiku ne daga cikin abun halitta. Amma banda Allah halicci mafi yawan halittu su ne matsayinsu na maza da mata. A waja'alna naumakum subata, Allah madaukake ce ya sanya mana bacci ya zama hutawa. Shi sa kowane mutum yana bacci, kowace abin halitta tana bacci, dabbobi, tsirrai, ƙwari, duk wata dabba da ka sani mai tafiya a bayan ƙasa to tana bacci. Akwai yanayin baccin kowace irin abin halitta domin ta huta. Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala shine baya gyangyaɗi kuma baya bacci, shi kadai subhanahu wata'ala. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Allah gyangyaɗi baya kama shi, kuma Allah baya bacci. An taɓa samun wani bawan Allah a da wanda yake wato zamanin ana tafiya jihadi, yakan idan aka je aka yada zango inda za a kwanta a huta, shi sai tashi shiga cikin daji ya samu wani guri yana ta sallah yana roƙon Allah. Abokan tafiyansa suka fahimci haka, to a da aka je aka yada zango, to shi sai ya tashi je yana ta sallah, kamar yana musu wayo kenan, ya bar su suna ta bacci, amma kuma shi yana cin yana sallah. Sai wani ya tashi ya bi sawunsa, ya ce sai ya je ya ga me yake yi. Sai ya je yana sallah yana addu'a, yana: "Ya Ubangiji, na roƙe ka abubuwa guda uku, ka an samu guda biyu, amma har yanzu baka an samu ɗaya ba. Allah ka an samu ɗayan." Da ya waiwaya sai ga wannan mutumin ya biyo shi yana kallon, yana ganinsa. Sai yake ce masa: "Na gano ka, ashe dabara kake mana, mu muna can muna bacci, kai kana nan kana ta roƙon Allah." Sai ya ce: "Ka rufa man asiri, kar ka gaya ma abokan tafiyan mu ka zo ka samu sallah nake yi." Sai ya ce: "To zan rufa maka asiri, amma sai ka gaya mun abubuwa guda ukun da kace kana roƙon Allah, shine sharaɗi. In ka gaya mun, ba zan ce na ganka kana sallah ba." Kun ga masu ikilasi ko? Sallah yake yi amma baya so a gani. Sai ce: "To zan gaya maka." Ya ce abu na farko shine yana roƙon Allah akan ya cire masa tsoro a wajen yaƙi. Idan an tafi yaƙi, kar ya ji tsoron kafuri, komin girman kafuri, idan ya tsaya a gaban shi, Allah ya cire masa tsoron kafurin. Ya ce Allah ya karɓa mishi wannan. Komin girman kafuri, in suka fuskanci juna ba ya tsoron shi. Ya ce na biyu, Allah cire masa sha'awan mata a garuruwan da suke tafiya yaƙe-yaƙe, saboda mata ga su nan, mutum yana jihadi yana ganin waɗansu mata kuma yana sha'awa, wannan yana kawo matsala a cikin samun nasara. To sai ce Allah karɓa mishi wannan addu'a, yana kallon mace ajnabiya kaman katanga. Idan zai sha'awar katanga, to zai sha'awar wata mata. Allah ya karɓa mishi wannan. Sai ce na ukun da Allah bai karɓa mishi ba yake ta addu'a, shine ya roƙi Allah akan cewa shi baya so ya rinka yin bacci, saboda yana son ya rinka bauta ma Allah komin tsawon dare. Amma shine Allah bai ansa masa ba har zuwa yanzu. Sai ce to kai in ban ai abin annan Allah ba zai karɓa maka shi ba. Allah shi kadai ne, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Allah shi kadai ne, baya gengedi baya bacci. Wannan ya nuna duk abin da ka roƙa an ansa maka. Idan za ka roƙi abin da ba za a ansa maka ba, to kaga daman ba a ce za a ansa maka ba. To haka akwai abin da za ka roƙi Allah a ansa maka, akwai abin da ba ma ce ka roƙi Allah ba. Saboda haka akwai ma abin da kuma wato ba a ce wato ka roƙi Allah a kansa, tana ka dinga tunanin an karɓa maka ko ba a karɓa maka ba. To shine waja'alna laila a waja'alna nawmakum subata. Duk abun halitta yana bacci, kuma baccin nan yana zama hutu ne ga shi abun halitta. Idan kai bacci ka huta, za ka ji ƙarfi ya sake dawo maka. Allah maɗaukaki yana cewa waja'alna laila libasa. Allah sai sanya dare wato ya zama sutura. Dare wato sutura ce ga mutane, kamar yanzu ka sanya tufafi ne. Idan ka sanya tufafi ba a ganin tsiraicin jikinka. To dare shi kansa sutura ne.
Yanzu da daddare kana yawo da wando a fashe, ba mai ganewa, ba mai ganewa. Dare za a yi abubuwa da dama. Shi sa Ubangiji Subhanahu Wata'ala wato ya gaya mana matsayin dare da kuma irin abun da ke ciki. Ya ba mu addu'a da za mu dinga karantawa saboda sharrin dare da sharrin abin da ake yi a cikin dare. Allah Maɗaukaki sai haɗa mana wannan a cikin aya 11, su ne Falaki da Nasi. Idan ka karanta Falaki da Nasi, to wannan surori guda biyu masu aya 11 wato sun ɗauki nauyin wato baka kariya daga duk wani sharri da ka sani na dare da na rana. Isa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mu dinga karanta su saboda sharrin kowa ma. Idan kana karanta Falaki da Nasi, to za ka yi maganinsa. In kai sallah ka karanta Qul Huwallahu da Falaki da Nasi a sallah guda biyar. In za ka kwanta ka karanta su, da safe ka karanta su, da yamma ka karanta su. Guri takwas ake so ka karanta su a kowace rana domin ka samu rayuwa mai kyau. Wannan rayuwa ta duniya tana da matuƙar wahala saboda yawan maƙiya da ɗan adam yake da su a bayan ƙasa. Sai dai idan ya zamanto ba ka da komai, ba abin da za a gani a wajenka a yi sha'awa, to shine kawai za ka zauna lafiya. Amma kyan halitta kaɗai idan Allah ya maka, to akwai masu baƙin ciki da ya maka hasada, me yasa aka halicce ka kyakkyawan halitta, ballantana kuma a ɗauko wani abu na duniya a baka, a ce wannan naka ne. Mutane suna nema su mallaki abin duniya, an buga, an buga, an buga, ba a samu ba. Amma kuma kai gashi baka buga da kyau ba, amma sai Allah ya sa ka samu. To sai ido sai ya maka yawa. Shi sa magabata suke cewa duniya samun ɗan tsako ne, ba samun ba gurin cin. Yanzu ɗan tsakon ya samo tana ko ɗan wani ƙwaro ko wani abin da zai ci, to wadda motsa ita ce ya zai da 'yan uwansa da ke kewaye da shi su bar shi ya ci lafiya. In ya tsuguna a nan kamar zai ci, a ka masa bara. In ya ɗauka ya gaba da gudu ya ajiye, a ka masa cappa. Da haka a guje zai ci, ba zai ci a cikin nutsuwa ba. To duniya haka take. Saboda haka ba za ka ci abin da Allah baka a cikin nutsuwa ba, sai ka dage da addu'a. To shine Allah Maɗaukaki ba mu wannan surori guda biyu a lokacin da aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba ana masa tsafe-tsafe. Allah ce to ga maganin duk wani matsafi, dinga karanta waɗannan ayoyi guda 11, za ka samu kariya daga miyagun mutane. Amma rayuwar duniya tana da wahalar a ce ka ci abin da Allah ya baka ka cinye lafiya kalau. Wallahi ba kowa ba, kaɗan ne daga cikin mutane a duniya suke iya sarrafa abin da Allah ya ba su lafiya lafiya. Shi sa magabata suke amfani da hikimomi wajen kau da hankalin ɗan adam. Su kuma mutanen yanzu suna ƙara bayyana ni'imarsu ne a gaban ɗan adam. Mai baƙin ciki ya gani, mai hasada ya gani, mai mugunta ya gani. Su mutanen da Da hikima suke bi, suna bin rayuwa ne kaɗan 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 kaɗan. Amma na yanzu sai mutum ya ɗauka cewa ba wanda ya damu da shi, ai ma burgewa ce ka zo kana faɗa ma mutane na mallaki kaza, kaga wannan motar tawa, ka san kuɗin ta kuwa miliyan kaza ne, to ka ja ma kanka miliyan na masifa. Kaga wannan gidan da na dankara shi, ka san shi kuɗin kuwa, filin kaɗan, filin kaɗai miliyan kaza ne. To idan kai wasa, to wata ran za ka je aikin ya tsaya cak, ba za ka samu kuɗin da za ka ci gaba da ginin ba. Kana ƙara tona ma kanka asiri, kana ƙara bayyana abin da kake da shi cikin maƙiya. To saboda haka sai ana neman tsari. Allah maɗaukake ce, qul a'udhu bi rabbil falaq. Ka tashi kai addu'a, ka ce ina neman tsari daga ubangijin wato safiya. Allah wanda yake shine ubangijin safiya, ana neman ya tsare ni daga me? Ya ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ubangijin safiya ya halitta, to ina neman ya tsare ni da su. Shi ne ubangijinsu, kuma shi ne san sharrinsu, kuma shi ake neman tsari a wajensa. Ya ce wa min sharri ghasikin idza waqaba, da sharrin dare idan yayi duhu. Saboda dare idan yayi duhu, sharrin da ke ciki ba kaɗan ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan dare ya shigo, addu'a yake ta musamman, yana neman tsari ga dukkan abin da zai bijiro, su illa tariqin ya taruku bi khairin ya rahamanu. Allah, duk abin da zai bijiro a cikin daren nan, to Allah, idan ba mai bijirowa da alheri ba ne, kar ka haɗa mu da shi. Saboda dare duk wani mugu dare yake so ya yi aikinsa. Miyagun dabbobi, kunama, maciji da sauransu, dare suka fi so ya shigo. Miyagun mutane, ɓarayi, 'yan fashi, duk dare suke jiran ya shigo. Saboda haka dare shine maɓuyar wato miyagun mutane. Sannan kuma wa min sharrin naffathati fil uqadi, da sharrin masu sihiri, yaramukallah, da sharrin masu sihiri jana kulle-kulle, wato su ma kana roƙon Allah ya tsare ka daga sharrinsu. Domin sharrin bokaye, sharrin masu kulle-kulle ba ƙaramin illa suke ma mutane ba. Waɗansu za su cutar da kai ne a cikin sana'arka ko cikin ayyukanka, wasu kuma za su cutar da kai ne a cikin lafiyarka. Saboda haka babu musharri da ɗan adam wato yake fama da shi sama da wato a ce an sa shi a gaba ana masa tsafe-tsafe. Idan Allah ya taimake ka kana rayuwa ba wanda yake maka tsafi, to lallai Allah ya taimake ka. Amma muddin akwai wanda yake maka tsafi, to wallahi sai dai ka taɓa cikin arzikin da Allah ya baka. Saboda shaidanu suna da ƙarfin wato taslidi akan abubuwan da ya shafi lafiyar mutane da kuma dukiyoyin mutane da harkokin mutane. Wa min sharrin naffathati fil uqadi. Wannan shine abin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam din.
Aka masa kulle-kulle da gashin kansa aka samu, aka zo aka je aka haɗa tsafi, aka binne a cikin tsohuwar rijiya. Annabi su mai kama rashin lafiya. To idan za a yi annabi sama irin wannan tsafe-tsafe kama rashin lafiya, ina gani ko kai? Wa min sharri hasidin idza hasada, da sharri mai hasada, mai bakin cikin ci gabanka, wannan shi ma ba ƙaramin sharri ba ne. Wani zai kai gidan boka ne ya maka tsafi don baya son ci gabanka. Shi sa idan kana samun abubuwa na ci gaba, ka rinka sa taimaka ma kanka da sirri. Ba komi za ka gaya ma mutane kana da shi ko ka mallaka ba. Ba kowa kuma za ka gaya wa cewa na mallaki kaza, na mallaki kaza ba. Sannan sai ka ce qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman ubangijin mutane ya tsare ni, wanda yake shine malikin nas, mamallakin mutane, ko malikin nasi, sai ilahin nasi, kuma shine dai ubangijin mutane, wato alilahu, abun bauta. A nan ne malamai suka ce idan ka duba wannan da za a nemi tsari da shaidan, bayan an nemi tsari da abun halitta, an nemi tsari da sharrin dare idan ya yi duhu, an nemi tsari da sharri masu tofi, an nemi tsari da sharri masu hasada. To da aka zo neman tsari game da sharrin shaidan, sai da aka yi kamun kafa da sunayen Allah guda uku: rabbun nas, malikin nas, ilahin nas. Kun ga a nan sai da aka yi magiya har sau uku, sannan aka ce min sharril waswasil khannas, daga sharrin wato mai nokewa mai buya, shine wanda yake shaidan. Tunda shi shaidan yana yawo a jikinka, har cikin zuciyarka zai iya shiga ya maka ta'adi, ya maka ta'adi. Saboda haka duk wancan sharri na baya bai kai sharrin shaidan ba. Babu mai sharri akan ɗan adam na ɗaya irin shaidan. Ɗan adam bai da maƙiyi wanda ya wuce shaidan. Duk sauransu suna zuwa daga baya ne. Sharrin shaidan wato shine na ƙarshe. Sharrin shaidan baya rabuwa da kai har sai an zare ranka, ya tabbatar da ya samu nasara kanka ko bai samu ba. Baya ɗaga ƙafa wajen neman ya samu nasara a kanka, ya raba ka da imaninka. Babu abin da shaidan yake su raba ka da shi wato irin imaninka. Allah zai yi waswisu fi sudurin nas, wanda yake waswasi a cikin zukatan mutane, ya sa maka waswasi, saƙe-saƙe ko kwanto a cikin zuciyarka, sa maka waswasi iri-iri. Wani ya sa masa ya dinka jin a ransa, hanya akwai Allah ma kuwa, walla ya zubillah. Waswasi iri-iri zai dinga sa mutum a cikin zuciya, musamman idan mutum ya zamanto baya tsarkake ibadar shi, mutum baya tsayawa yana ibada yadda ya kamata, baya tsarkake sunna, baya bambance sunna da bid'a, to shi dan yana so ya samu irin wannan. Amma idan kana tsarkake ibadarka, kana tsayawa, kana sallah mai kyau, kana zikiri, kana salati, kana istighfari, to shedan tsoronka yake ji. Amma ko ibadar kake yi idan ta bid'a ce, to.
To sai dai ya taya ka ko yi ta yi. Yanzu ka duba wanda suke ibada cikin bid'a, kai kaga abin da suke aiki ne na gajiya, amma suna gajiya? Ba sa gajiya, saboda shaidan yana taya su. Amma kai da yake ibada cikin sunna, kamar sallar tarawihin nan misali, ka tsaya kai sallah a cikin nutsuwa, 'yan ayoyi ne ake karanta su gaba ɗaya cikin awa ɗaya, amma sai shaidan ya sa ma gajiya, ko ba haka ba? Amma yanzu wani sai je rungumi ganga, yana dukan ganga da sunan yana zikiri, ya haɗa gumi ya zufa, sai awa 2 bai huta ba. Ana kawo taya kai na a bari. Kaga tsoho yana iya da ganga da kyar, bandiri, saboda tsufa, amma ya dage sai ya buga. Kaga mutum ya dage sai ya daki kirjinsa, ana dukan ƙirji har ƙirji yana tara jini. Ka duba irin abin da 'yan Shi'a suke yi a Iraki da Iran. Mutum zai dunkule hannunsa yana dukan ƙirji, ga su fararen mutane, kaga jini ya duk gashi ya taso a cikin fata, amma ya dage yana duka. Amma me yasa ba zai gaji ba? Me yasa wannan zafin raunin da ya makansa ba zai yi haƙura da shi ba? Saboda sharrin shaidan. Amma idan kana kula da zikirori, kana kula da ibada, kana tsayawa ka yi sallah mai kyau, to alama ce ta kana samun nasara akan shaidan. Amma duk mutumin da zaka ga yana sallah babu nutsuwa, to kai ma ka san wannan shaidan ya samu nasara a kan shi. Saboda haka yana waswasi ba sai ga mutane ba, har da aljanu mumunai su ma suna neman tsari da aljanu kafirai. Shi sa aka ce minal jinnati wan nasi. Sannan minal jinnati wan nasi yana zama akan sharrin ɗan adam kake nema Allah ya kare ka, da kuma sharrin shaidan. Malamai suka ce sharrin shaidan, idan ka ce da shaidan mai neman ka da sharri, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to zai nesa da kai, zai nesa da kai. Amma ɗan adam mai neman ka da sharri, a'udhu billahi minash shaitanir rajim baya koran shi. In ma ka faɗa, ya ce baka fahimce ni ba ne, yana nan tare da kai, ba inda zai tashi. Ka taba cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim mutum ya fita da gudu? Haka babu. Amma shaidan komin karfinsa, idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, annabi su zama ce zai fita da gudu, sai dai daga baya sake dawowa, amma sai ya fita ya da gudu. Saboda haka wa'annan surori guda biyu masu aya 11 su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu wajen yawan karanta su domin samun kariya. Allah Maɗaukaki yana cewa waja'alna laila libasa, sai ya ce waja'alna nahara ma'asha, muka sanya muku rana kuma ta ba ku dama ku samu sarari, ku samu haske, ku je ku nemi abincinku. Isa duk neman abinci za ka samu galibi da rana ake yi, ake tafiya kasuwa, ake zuwa aiki, ake zuwa makaranta, ake zuwa gona, ake zuwa kiwo. Rana Allah sanya mana ita ta zama wato lokacin neman abinci, dare kuma lokacin hutawa. Allah madaukake ce wa banaina fawqakum sab'an shidada, kuma ku duba sama da ku, Allah ya ce mun gina muku sama har hawa bakwai a sama da ku ga sanan.
Waja'alna sirajan wahaja, muka sanya fitila a sama, ya ce ƙurshen rana ga ta nan, gulob ne ga shi nan ƙwaya ɗaya a sama, amma babu inda ba ya haskawa a duniyan nan gaba ɗaya. Ƙwaya ɗaya ne ga shi nan, amma ka duba gaba inda babu shi, ko ina sai ya kaga haskensa ya bayyana. Saboda haka akwai aya wato mai girma a cikin al'amarin rana. Na.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya magana game da ruwan sama. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Allah ya siya sauko mana da ruwa daga giragizai da ke sama, suna ɗauko ruwa wato suna saukewa a kan duniya. Allah ya ce mu duba mu ga ruwan sama da ya sa ake mana, linukhrija bihi habban wa nabata, don mu fitar muku da tsiro wanda kuka sa a ƙasa na ƙwaya da wanda yake na dashe na tsiro, duk gashi nan Allah zai fitar muku da shi a sakamakon ruwan sama. Ruwan sama, ruwa mutum da ya samu shi ne ya sa ƙwayan hatsi a ƙasa. Ruwa saman ya sauka shi zai sa ɗan adam ya samu dama ya yi dashen shinkafa, a dashen dankali da sauransu. Saboda haka ruwan sama shi yake tsirar da komai. Wajen natin alfafa, ya ce kuma da shi ake fitar da lambu, abin da ake shukawa a lambu, su tumatur, su tattasai, gashi nan dai abin da ake shuka a lambu duk da ruwan sama Allah ya tanada mana wannan kayan abincin. Allah sai ce to duk bayan waɗannan ni'imomin gaba ɗaya sai magana kuma ta tashin alkiyama. Idan an gama cikin ni'ima ta duniya, to sai fuskantar kuma tashin alkiyama. Inna yawmal fasli kana miqata. Lokacin tashin alkiyama tsayayyen lokaci ne, in lokacin ya zo za a tashi. Ba a sabon Allah da mutane suke yi baya sa a tashi alkiyama lokaci bai yi ba. Kyautatawa da mutane suke yi ba zai sa a jinkirta da tashin alkiyama ba. Kamar rayuwa ne. Allah Maɗaukaki ya ce likulli ajalin kitab. Shi ajali a rubuce yake. Duk abin da mutum yake a duniya na tsiyataku ba zai sa a kashe shi kafin lokaci ba. Akwai shaidanu a duniya nan da ake musu addu'a Allah ya halaka su ya kashe su, amma sai lokaci ya yi. Irin su Trump, to irin su Netanyahu, shi an ce lokaci ya yi, haka ne? To kaga shi an samu nasara. Netanyahu shaidanin Yahudu kenan. Saboda haka akwai miyagun mutane da kai za ka yi fatan ina ma su mutu, mai amfaninsu. To amma shi Ubangiji shi baya fushi, baya tunzura domin kace domin abin da mutum yake yi na barna ne.
So da yawa ga mutum yana taka Qur'ani, yana yayyaga Qur'ani, sai ka ce ka ina ma Allah ya make shi, sai ga Allah kuma bai taba shi ba. Li kulli ajalin kitab, ai akwai lokaci ne. Inna rabbaka labil mirsad. Inna rabbaka labil mirsad. Kowa dai abin da zai, Allah na jiran shi. Allah samu aikata alkhairi.
Allahumma.
Yawma yunfakhu fi suri fata'atuna afwaja. Lokacin da za a yi busa a cikin ƙaho, a dawon makowa da ran shi, to lokacin za a zo a yi hisabi. Mutane za su fito jama'a, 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 jama'a. Idan mutanen duniya suka gama mutuwa gaba ɗaya, lokacin da aka yi busa na farko, ko in ce busa na biyu, mutane suka abin halitta gaba ɗaya suka mutu. To idan an samu shekaru, wani faɗin an ce shekara 40 za a yi ana wato ruwan sama a duniya, sai mutane jikinsu ya sake tofowa, kamar yadda ka san ana ruwan sama dankali yake tasowa ya tofo. Idan jikunan mutane suka tofo, to wannan rayuka da aka ɗauka daga jana ce ra'ayi busa a ƙaho, rayukan ne a cikin ƙahon ayi, rayukan ne za a zuba su a cikin ƙahon. Idan mala'ika ya busa, rayukan za su fita. Yara ba suna da abin busa ba wanda za su busa abu ya fita ka a ciki? To irin haka mala'ika rayukan suna ciki gaba ɗaya. In ya busa, to kowane rai zai samu gangan jikinsa, daman ya tofo, sai ya shiga. Kawai shine sai a fito a tafi wajen hisabi. To shine fata'atuna afuwaja, sai a tafi gurin hisabi. Wa futihatis sama'u fa kanat abwaba. Ta wannan lokacin za a buɗe ƙofofin sama, zamanto ba shi dadan kamar da aka faɗa a baya ba, kuma yanzu kuma ya zama an ɓaɓɓarke ƙofin sama, sai ga mala'iku suna saukowa ta ko'ina. Wasu yiratin jibalu fa kanat saraba. Duk waɗannan duwatsun da kake gani za a sheƙe su zama kamar ƙura, zama kamar ƙura. Na'am.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Na'am. Allah madaukake ce waɗanda ba su bi Allah ba, to za a mai da su cikin wutar jahannama ne. Allah ka tsare mu. Inna jahannama kanat mirsada. Jahannama ita ce matattara ta waɗanda ba su bi Allah ba. Littaghina ma'aba, ga waɗanda suka karya dokokin Allah, suka ƙetare dukkan haddi da Allah Maɗaukaki ya shimfiɗa musu, to jahannama za a kai su. Littagina ma'aba labithina fiha ahqaba.
Za su zauna a cikinta na wani tsawon lokaci. Wato ma'anan ana magana akan wato musulmai wanda suke sabon Allah, wanda ba sun yi sabon Allah da ba za a yafe musu ba, sai an kai su jahannama. Duk sabon Allah da yake bai kai shirka ba, kuma Allah bai yafe ma mutum ba, daman matsayi uku ne. In ma Allah ya yafe maka zunubanka, shi sa ake dagewa da addu'a yi, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka yafe mana zunubanmu. To domin kada a maka azaba ne. Idan Allah ya yafe zunubanka shikenan. Idan bai yafe ba, zunubin ya kai a kai mutum gidan wuta, to shine za a kai shi, sai a kai shi gidan wuta ya zauna na gurgudun inda za a ƙona shi ga gurgudun zunubinsa. Shi sa ya zama labiti na fiha a haka ba, wanda ba dawwama za su yi a cikin jahannama ba, za su zauna ne a cikin jahannama gwargwadon yadda aka yanke musu hukunci. Kamar gidan yari ne, an kai su gidan yari, akwai masu yin wata ɗaya, akwai masu wata 6, akwai masu shekara 'yan shekaru, akwai masu zama iya rayuwarsu gaba ɗaya. To saboda haka labiti na fiha Aqaba, za su zauna a cikin jahannama na 'yan shekaru gwargwadon abin da aka yanke musu. A cikin zamansu a cikin jahannama, la yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba za su samu wata sanyi a cikin jahannama ba, azaba ce kawai akan azaba. Ba za su samu wani abun sha wato mai jika makoshi ba. Allah ka tsare mu. Illa hamiman wa gassaka, sai da dinga ba su ruwan zafi, tafasasshen ruwa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuha. Allah sai ce bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Saboda haka ruwan yan wuta da za su sha ruwan zafi ne, wa gassaqa, da kuma mugunya na rubabben jini wato na 'yan wuta da yake zagonyewa daga jikinsu, to shi ne za a rinka ba su suna sha. Allah ka tsare mu. Jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace da abin da suka aikata. Me yasa? Innahum kanu la yarjuna hisaba, domin su rayuwarsu suke yi ba sa tunanin akwai hisabi da ke jiransu, wanda idan ba su dace ba za a kai su ga wato azaba. Su sun saki jikinsu suna cin duniya kawai, ba lissafin cewa idan aka tambayi abu kaza da za mu tsira ko ba za mu tsira ba. To wa'annan za su fuskanci wannan matsayi. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba, kuma suka ƙaryata ayoyin Allah wato ƙaryatawa. Faɗi wani abu da Allah ya ce haka za a yi, cewa ya je gano, wa ya je gano. To irin wannan masifa ne. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, Allah ce komai kuma yana nan a rubuce. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, komai a rubuce yake. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba, sai a ce musu su ɗanɗani azabar wuta, kuma babu wani samun sanyi sai dai a ƙara musu azaba akan azaba. Allah ka tsare mu. Na'am.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Yamlikuna minhu. Na'am. To mun ji sakamako na masu shiga jahannama, Allah ya tsare mu. Sai kuma sakamako na almuttaqina, masu tsoron Allah subhanahu wata'ala, Allah ka samu daga cikinsu. Inna lil muttaqina mafaza. Waɗanda suka ji tsoron Allah suka yi abin da ya kamata, to su kuma za su samu rabo ne mai yawa a ranar lahira. Daga cikinsu akwai hada'ika wa a'naba, za su samu lambuna, kayan marmari da ni'imomi da za su zauna a cikinsu, wato suna nan za a mallaka musu. Kowane ɗan aljanna gidan da za a bashi za ga yana da lambu a bayan gidan, saboda ɗan adam yana son haka a duniya, a ce yana da babban gida kuma ga wani ɓangare da ake ɗan shuke-shuke, a ɗan yi lambu a cikin gida, ya je ya ɗan ciro ɗan tumatur ɗan waye a cikin gidansa, yana ba ma ɗan adam sha'awa. To Allah zai sa ba ma ɗan aljanna irin waɗannan abubuwan da yake sha'awarsu a duniya, a aljanna ma sai a masa su. Sannan za a zamanto akwai bishiyoyi na 'ya'yan marmari, daga cikinsu akwai inabi, saboda haka zai samu a gidansa. Waka wa'iba a turaba, kuma 'yan matan da za a bashi za su zama to 'yan mata ne wanda wato sa'annin juna, ba a ce wannan ta tsufa wannan kuma budurwa ce, dukkansu 'yan mata ne. Wa ka'asan dihaka, kuma sannan akwai abun sha wanda za su dinga tsiyaya, wato suna sha. Akwai giya, akwai madara, akwai zuma, akwai ruwa. Saboda haka tajri min tahtihal anharu, akwai wayarin a gidan aljanna na komai da komai. Yanzu kaga wayarin a gidanka a duniya ai ruwa ne kawai, ai ko kuna wayarin na madara a gidan shugaban ƙasa akwai na zuma fa, akwai wayarin na giya, kaga duk babu, sai na ruwa kawai. Amma aljanna ta akwai wayarin na wayan nan gaba ɗaya. Idan kan famfo kake so ka buɗe na giya, sai gashi nan, na zuma gashi nan, na madara gashi nan. Allah ka sa mana da rabo. Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. A cikin gidan aljanna ba za ka ji wata magana mai tada maka hankali ba, ba za ka ji wani dangara ashar ba, ba za ka ji wani ya ɓaro wata magana ta tashin hankali ba, sai dai ka dinga jin maganganu ne na masu hankali da nutsuwa kawai. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba. To wannan sakamako ne daga Allah wanda aka ba su, wato mai yawa a sakamakon biyayya da suka ma Allah subhanahu wata'ala. Rabbus samawati wal ardi, sakamako ne daga Allah wanda yake shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa, shine ar-rahman. La yamlikuna minhu khitaba. Mutane ba za su samu daman su yi magana game da shi, wato na neman ceto, idan su riga sun kai ga matsayin an kutsa su a cikin wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Na'am.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Na to Allah madaukake ce ba za su samu damar magana da Allah ba a ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadithi, akwai mutanen da ran tashin alkiyama Allah ba zai dube su ba, ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, sai dai an tanadan musu narkon azaba. Allah ka tsare mu. To shine ya wannan rana ɗin. Sai Allah ya ce yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, ranar da mala'iku za su yi sahu tare da shugabansu mala'ika Jibrilu a gefen al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, mala'iku za su yi sahu sahu a gefen al'arshin Ubangiji. La yatakallamuna illa man adina lahu Rahman. Kuma su kansu mala'iku ba gurin surutu ba ne, ba gurin da mutum zai ta magana ba ne, ba mai cewa komai sai wanda Allah ya ba shi dama, ya ce wani ka yi magana, wani ka yi magana. Tsayuwar tashin alkiyama ta fi ƙarfin a cewa mutane suna hira ana koyi shiru, ta fi ƙarfin a ce ana surutu ana koyi shiru, ta fi ƙarfin a ce wani ni na isa bari yi magana. Ba wani isasshe daga kan annaba har mala'iku, ba wanda ya sai magana sai wanda Allah ya ce wani ka yi magana. Shi ne yake cewa ba sa magana sai Allah ya ba su izini. Wa ƙala sawaba, kuma magana da mutum zai yi ba zancen yi ma Allah ƙarya, sai dai magana ta gaskiya. Idan Allah ya yi magana da mala'iku su ba da ceto, ba sa yin ƙarya. Annabawa haka, salihai haka, amma mujrimai masu laifi to sukan yi ƙarya, ya su yi ƙarya. To sai Allah Maɗaukaki sai ce bakin sai a toshe shi, sai a sa hannu ko ƙafa su yi magana. Gaɓar da ta yi saɓon Allah ɗin sai a sa ta, ita za ta yi magana. Wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum ko bima kanu yaksubuna. Su sai su faɗa, sai su faɗa. Sai qalu li juludihim lima shahidtum alaina, ko sai an tagana Allahu alladhi antaqa kulli shay. Sai mutum dinga sai da gangan jikinsa, kaga wannan hannun kuma zai tona mutane asiri. Shi ba ke ce shi ya faɗa domin ya yi koba a ɗan kare abin da shi kuma hannu ya tona asiri. Me yasa za ka tona mana asiri? Ya ce ubangijin da ya baka magana kai baka ikon kai magana kai baki, to shi ne ce ni ma hannu in yi magana a yi. Allah ka kotar da mu. Zalika al-yawmul haqq, wannan rana gaskiya ce. Mutane su daina kokonto game da ranar alkiyama, gaskiya ce. Wa man sha'a attakhadha ila rabbih ma'aba, wanda ne yake so ya tsira a wannan rana ya kama hanyar yin abin da ya dace kawai, ya nemi bin turba ta Ubangiji subhanahu wata'ala da zai farin ciki da aikinsa ranar alkiyama. Amma tunanin cewa akwai ta ko babu, mutum ya ajiye, akwai ta tabbas. Inna anzarnakum azaban qariba, mu kuma muna muku gargaɗi game da azabar da ke zuwa a kusa. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Mutane suna ganin alkiyama tana da nisa, Allah ya ce a mu kuma muna ganin ta a kusa take. Yawma yanzuru mar'u ma qaddamat yadahu, wannan rana ce mutum zai ga abun da hannayensa suka tsururuta. Za a gabatar ma kowa da ayyukansa, ya zo gaban Allah a yi masa hisabi. Za a fara yin hisabi na dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dabbar da ta soki wata dabba da ƙaho, duk za a tara su a musu hisabi. Daga baya kuma sai a ce kunu turaba, ku zama ƙasa, sai a shafe dabbobin su zama ƙasa. To kafuri da ya san ba zai tsira ba, ya ƙula ya laitani kuntu turaba. Sai shi ma kafuri ce kai, Ina ma ni ma za mu yi da ni ƙasa, ina ma shi ma za mu yi da shi ƙasa, yana ta begen a masa haka. Ta amma ba a mai da ɗan adam da aljani ƙasa, su hisabi ake musu. Masu tafiya aljanna, Allah samu na cikinsu, su tafi aljanna. Masu tafiya wuta, Allah ya sa ba mu a cikinsu, su tafi wuta. To wannan shine ƙarshen Suratul Annaba'i. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. In the brief.